Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna yi wasu malam barka da warhaka. Insha Allah mun ga lokacin al'umma haka an fito duk da bagajen kaya haka. To za mu so dai su malam su ɗan yi bayanin dalilin fitowa a taƙaice, domin duniya a yanzu haka suna kallon mu insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita wannan fitowa da al'umma na duniya baki ɗaya, al'ummar musulmi da kuma wanda suke ƙaunar adalci suke kallon mu akan hanya, muna tattaki muna tunawa ne da wata rana, ranan Ashura, wato 10 ga watan Almuharram, ranar da aka shekar da jinin jikokin manzo Allah alal akalla mutum 90 da wani abu, tare da rundunar soja wajen mutum 5,000 suka kewaye zuriyar manzon Allah, suka yi musu kisan gilla, kisan wulakantawa, kisan tozartawa. Shine muke tunawa da ita wannan rana din, muke zagayawa muna nuna wa al'umma musulmi, muna tunasar da al'umma, muna tunatar da kawukanmu wannan faji'a da ta same mu. Wannan shine dalilin fitowar mu.
Insha Allah, wani kira za a yi ga sauran al'umma waɗanda suke kallo? Tun ka ce jikokin manzan Allah, to kuma abin ya shafi kamar kowa da kowa, amma sai na fahimci kamar iya almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky ne suka. Wani kira za a yi da sauran al'umma akan wannan ranar?
To ita wannan ranar ba rana ce da za mu kirawo ta ranar da wani abu ya sami 'yan Shi'a ba. A'a, wannan rana ce mai ban mamaki wacce duniya ba za ta manta da ita ba har abada. Na'am, al'umma ya kamata su koma Alkur'ani su yi bincike su ga a cikin surorin Alkur'ani guda shida Allah tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan an kashe taguwa. A cikin suratul Araf ma so biyu ya faɗa, saboda muhimmancin umarnin Allah. Sai Allah ya aiko wannan duniya ɗin manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a so 'ya'yansa, maimakon a so waɗannan 'ya'yan nasa sai aka wayi gari an tara su a ɗaya an yi layya da su. Kuma wannan jajantawar da almajiran Ibrahimul Magribi jikan Fadima dan manzon Allah yake yi, ba wai ya takaita ne zuwa ka iyaka almajiransa ba, a'a. Ni a Tijjaniya da yake ni ba Tijjane ne, na karanta a gurin Shehu Tijjani Abil Abbasi a cikin Irshadatul Rabbaniya bil Futuhatil Ilahiyya shafi na 124, Shehu Tijjani yayi Allah wadare da wanda bai taya manzon Allah kuka ba. Shehu Ibrahim ma yayi wannan kukan, yana nan a cikin diwani, yana cewa lada Karbala zurtul Husaina tawassulan, ni ma na je Karbala na taya manzon Allah kuka. Shehu Ibrahim yayi magana irin waɗannan akan jajantawa ahal baiti. Akwai inda yake cewa bakaitu dumu'an kasijali wa haqqali, haka Shehu Ibrahim ya faɗa, nayi kuka da hawaye na, ya ma kamata na yi kukan jini. Sannan ya ce wa abkihi wa abkihi dawaman, zan ci gaba da kuka ba zan daina ba. Na'am.
Insha Allah. To malam, a taƙaice dai da ke saboda wani lokaci.
Na'am.
A daidai wannan lokacin za ga al'ummar musulmi suna wani azumi haka ake cewa ko cika ciki ko menene. To a taƙaice saboda bamu da ɗan ƙanƙanin lokaci, me za ku ci dangane da shi wannan cika ciki?
To shi cika ciki bagarar da al'ummar musulmi ne su taya makasa 'ya'yan manzon Allah murnar wannan layyar da suka yi. Wannan ba da kafa ne, suna muradi ne su mantar da mutane wannan abin da ya faru. Amma cika ciki ai ba musulunci bane. Ana cin abinci ne a raba ciki gida uku, haka hadisan manzo Allah suka nuna. Ita kuma wannan rana da suke cewa wai ranan da ake tunawa ne an tseratar da Annabi Musa, in ka koma riwayoyin hadisai to zaka in ka sa hankali, da sun ce ba a sa hankali, amma idan ka sa hankalinka sai ka ce sun ce manzon Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya samu ana yin kukan, wato ana yin azumi. Ya tambaya suka ce suna murna ne, wato Allah ya tsallakar da Annabi Musa daga makircin Fir'aunu. To shikenan an ce 9 ga Almuharram kenan, to mu ƙirga saura nawa watan Almuharram ya mutu, sai mu je sauran kwana 21. Shikenan to mu ƙirga Safar ya shigo kwana 30, Rabi'ul Awwal kwana 12. Idan ka tara a ruwayarsu in abin da suka faɗa ya gasgata, to kenan manzon Allah watansa 2 da kwana 3 a Madina, wanda ko shekararsa 10 har da motsi. Kaga idan ka sa hankalinka za ka ga cewa wannan wani abu ne ake so za a yi amfani da tunaninka, sai a mantar da kai wancan aikin sai a kama wannan. Amma an ka gwada sai ka ce to ai gaba ɗaya kenan manzon Allah bai shekara ɗaya ma a Madina ba, tunda dai an ce ya ce idan shekara ta zagayo zan yi tasu'a, yanzu kuma za mu yi Ashura'a, sai ya zama ya yi Ashura ɗin amma bai tasu'a ba. To ma dama dai bai tasu'a botansa 2 a Madina da kwana 3. Saboda haka muna kira dai a saka hankali, Idan aka sa hankali to za a gane abin da yake faruwa a taya manzon Allah jaje.
Insha Allah malam, za a iya yin sallama da masu kallon mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.